Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya ɗauki tsawon lokaci tun bayan da aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa domin ya fitar da muhimmancin manufofi, kuma ba zai amince da gazawa daga ministocinsa ba. Babban mai ba shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Ajuri Ngelale, ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai a ranar Litinin. Mr. Ngelale ya ce idan har gwamnati ta gaza, laifin ba za a tsaya kan ministocin ne kaɗai ba, domin za a dangana shi ne da Shugaba Tinubu kai tsaye. Hukumar bayar da agaji ta Red Cross ta ce sama da mutum 24,000 ne suka ɓace a Najeriya, akasarin a yankin arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon rikice-rikicen da ake fama da su. Hukumar ta ce Najeriya tana da sama da kashi 40 cikin 100 na mutanen da suka ɓace a Afirka. Kamar a sauran sassan na duniya, 'yan Najeriya da dama sun ɓace ne saboda rikici da bala'o'in da kuma ƙaura zuwa sabbin wurare. Jami'ai a Gabon sun dakatar da gidajen yada labarai na gwamnatin Faransa na wani ɗan lokaci da suka haɗar da TV5 Monde da France 24 da Radio France International, wato RFI. Hakan ta faru ne saboda jami'ai na ganin tashoshin ba su nuna adalci daidaito a lokacin babban zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ba. Gidan Rediyo Faransa ya bayyana damuwarsa kan matsaloli bayan zaɓen, musamman saboda rashin intanet da kuma sanya dokar hana fita. Har yanzu jakadan Faransa a Jamhuriyar Nijar bai fita daga ƙasar ba, duk da wa'adin da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar suka bashi na barin ƙasar, a cewar shugaban Faransa Emmanuel Macron. Mr. Macron ya tabbatar da cewa jakadan ƙasar Sylvain Itté yana a Yamai duk da wa'adin awa 48 da sojoji suka bashi ya fita daga ƙasar. A wani martanin da suka mayar, sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun katse wutan lantarki da ruwan famfo na ofishin jakadan Faransa da ke ƙasar, sannan sun hana a kai abinci cikinsa. Rundunar RSF ta Sudan ta bayyana aniyarta ta kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakaninta da sojojin gwamnatin ƙasar, inda ta ce a shirye take domin gudanar da tattaunawar da za ta haifar da cikakken sulhu. Jagoran RSF Muhammad Hamdan Dagalo ne ya fitar da wannan sanarwa a shafinsa na Twitter. Yana cewa mun shirya domin kawo ƙarshen rikice-rikicen da sake gina wata sabuwar ƙasar Sudan. Wannan kiran na zuwa ne kwanaki baya da shugaban ƙasar ta Sudan, Laftanar Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya fito a bainar jama'a tun barkewar rikicin da ya jefa ƙasar cikin mummunan yaƙin basasa.